في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فإن من عقيدة أهل السنة والجماعة حب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأهل السنة والجماعة يحبون أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ويفضلونهم على جميع الخلق بعد الأنبياء, لأن محبتهم من محبة رسول الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم, ومحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم من محبة الله تعالى. روى أحمد والترمذي والبيهقي عن عبد الله بن مغفل المزني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي، الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، ومن آذاهم فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله تبارك وتعالى. قال المناوي رحمة الله عليه: الله الله في أصحابي، أي اتقوا الله فيهم ولا تلمزوهم بسوء، أو اذكروا الله فيهم وفي تعظيمهم وتوقيرهم. وكرره إيذانا بمزيد الحث على الكف عن التعرض لهم بنقص. قال الطحاوي رحمة الله عليه: ولا نذكرهم إلا بخير، وحبهم دين وإيمان وإحسان، وبغضهم كفر ونفاق وطغيان. ولله در القائل: فهم الأدلة للحيارى من يسر بهداهم لم يخش من إضلال، وهم النجوم هداية وإضاءة وعلو منزلة وبعد منال، يمشون بين الناس هاما نطقهم بالحق لا بجهالة الجهال، حلما وعلما مع تقى وتواضع ونصيحة مع رتبة الإفضال. ولقد أبان لك الكتاب صفاتهم في سورة الفتح المبين العالي، وبرابع السبع الطوال صفاتهم قوم يحبهم ذوي إذلال، وبراءة والحشر فيها وصفهم، وبهل أتى وبسورة الأنفال. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkanin yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Ya Allah, muna gode maka bisa ni'imominka zahiratan wa batina. Muna neman agajinka, muna neman taimakonka, muna neman gafararka, muna neman tsarinka ya Allah daga ainihin sharrin kawunanmu da munana ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, haka wanda Allah ya batar bisa ga adalcin shi babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa ba abin bautawa bisa ga cancanta sai kai ya Allah, kai kaɗai kake, baka da abokin tarayya a cikin sunayenka da siffofinka, haka baka da abokin tarayya a cikin ayyukanka, haka bai kamata ama abokin tarayya ba cikin ibada. Muna kuma shaidawa farin jakada babba ɗan Abdullahi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawanka ne, manzonka ne, ka aiko shi zama rahama ga wannan duniya gaba ɗaya. Ya Allah, ka yi salati da sallama akan wannan annabi mai girma da dukkanin alayen shi da dukkanin sahabban shi gaba ɗaya da waɗanda suka bi tafarki irin tasu har zuwa ran tashin kiyama. Bayan ka, yan masu girma, huɗuban mu ta yau ciko ne na huɗuban da ya sa a wuce satin da ya gabata, kamar da muka fara huɗuba dangane da falalan sahabbai zaɓaɓɓu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, muka kawo ayoyin Alƙur'ani. Yau ba zai yi ba ka kawo Akwai malami guda ɗaya wanda ya bincike falalar sahabbai da darajarsu da matsayinsu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan hadisai suna da yawan gaske, amma za mu kawo kaɗan daga ciki don bayyana falala da daraja na waɗannan mutane, abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaliban shi waɗanda suka rayu da shi suka taimake shi. Yan uwa masu girma, na daga cikin aƙida na Ahlus sunna ƙaunar sahabbai da girmama su. Ƙaunar sahabbai ƙaunar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Girmama sahabbai girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ahlus sunna suke son sahabbai, suke ƙaunar su, suke girmama su, suke fifita su fiye da kowa a cikin halitta in banda annabawa. Bayan annabawa, a cikin halittan da Allah ya na mutane babu wani mai daraja da matsayi irin na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙaunar sahabbai ƙaunar manzon Allah ne, haka ƙaunar annabi kuma ƙaunar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma Imam Ahmad dan Hanbal da Imam Tirmizi da Imam Al-Baihaqi cikin Shu'abul Iman suka fidda hadisi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin wannan hadisin, hadisin Abdullahi dan Mughaffal Al-Muzani, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi ce: "Allah Allah fi ashabi." Ɗaya daga cikin malaman musulunci, Imam Al-Munawi, ya ce ma'anar wannan kalman shine ku ji tsoron Allah cikin sahabbaina, ku ji tsoron Allah cikin sahabbaina, ku tuna Allah dangane da su, ku girmama su, ku ƙaunace su. Shine ma'anar Allah Allah fi ashabi. Annabi yana haɗa mu da Allah mu girmama sahabban shi, mu ƙaunace shi, kar mu soke su, kar mu ainihin jingina wata mummunan magana zuwa gare su. Annabi ce: "La tattakhiduhum gharadan ba'di." Yace bayan na bar duniya kar ku riki sahabbai na abun suka, abun jifa, abun zargi. Fama ahabbahum, duk wanda ya kaunaci sahabbai na, fa bi hubbi ahabbahum, ya kaunace su ne dan yana kaunata. Yace wanda ya tsani sahabbai na, wanda ya adawa da su, to fa ya sani fa bi bughdi abghadahum, yana adawa da sahabbai ne, ya tsani sahabbai ne dan ni ma ya tsane ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hadisin ya nuna ƙarar cewa ƙaunar sahabbai ƙaunar manzon Allah ne, haka gaba da su, kiyayya da sahabbai kuma kiyayya ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ce wa man azahu, duk wanda ya cutar da sahabbai na ta kowace irin hanya, ya cutar da su a gangan jikinsu ne suna raye, ya ɗau takobi ya sare su, ya kashe su, ko kuma ya ainihin cutar da su ne da harshen sa, ya zage su, ya faɗi wata mummunan magana dangane da su, ko kuma ya yi rubutu ne ya soke su, ya ɓata su, duk yana cikin azabu. Duk wanda ya cutar da sahabbai, Annabi ya ce faƙad azani, haƙiƙa ya cutar da ni. Sai ce duk wanda ya cutar da ni kuma ya cutar da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sani ba sai an gaya maka ba, ka cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan ka dan wuta ajin farko ranar gobe kiyama, Allah kiyaye. To Annabi ya ce duk wanda ya cutar da sahabbai na, ni ya cutar, haka duk wanda ya cutar da ni kuma ya cutar da Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Imamu Tahawi a cikin littafin shi nan shahararre na aqida yake cewa wala nadhkuruhum, ba ma ambaton sahabbai illa bi khairin, sai fa da alkhairi. Duk lokacin da muka buɗe baki za mu magana game da sahabbai, sai dai mu faɗi falalansu, mu faɗi alkhairinsu, mu musu addu'a, mu ce wane, sai mu ce radiyallahu anhu. Ya ce ƙaunar sahabbai addini ne, imani ne, kuma ihsani ne. Ya ce gaba da sahabbai, ƙiyayya da sahabbai, ya ce kufurun wa nifaqun wa tughyan. Ya ce kafirci ne, munafunci ne, kuma ƙetare haddi ne, wato saba wa Allah ne subhanahu wa ta'ala, saba wa hadisan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yasa Imam Bukhari da Muslim suka fidda hadisi ingantacce daga Abdullahi ainihin dan Mas'udu, Allah ƙara masa yadda. Hadisin Bukhari da Muslim, na ce ingantacce, dama ingantacce ne. Annabi ce khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutane su ne karni waɗanda suka rayu a zamani na, bi ma'ana sahabbai na, su ne khairun nasi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin al'umma, mafi alkhairin taron wata al'umma, wasu jama'a cikin mutane, sai ce karni shine zamani na, zamanin da na rayu a ciki. Yace thumma alladhina yalunahum, Sannan kuma waɗanda za su biyo bayan waɗannan sahabban su ne tabi'ai kenan. Sai ce sun mallabi ne lunahum, sannan kuma da waɗanda za su biyo bayan waɗannan a karo na biyu, shi zama sahabbai ne da tabi'ai ne da tabi'u tabi'ina. Annabi ce waɗannan su ne khairun nasi, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sun fi kowa alkhairi, sun tsere maka duniya da lahira, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisin Bukhari ne, daga babban sahabin nan Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yadda, ya ce annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa sahabbai, ya ce ya ati alan nasu zamanu, wani zamani zai zo wa mutane, a kwana a tashi wani zamani zai zo, ya ce ya gazo fi amun minan nasi, za a samu wata tawaga na mutane, wasu jama'a za su yi yaƙi, za su je jihadi don daga addinin Allah. Fa yuqalu lahum, sai a tambaye su a ce da su, hal fikum man ra'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Shin wannan taron mujahidan a cikin ku akwai wanda ya taba ganin manzon Allah? Akwai wanda ya ga annabi a lokacin da yake rayu sallallahu alaihi wasallam? Fa yaquluna na'am, sai kware da gaske mun ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ko kuma a cikin mu akwai wanda ya ga annabi, ko da sahabi guda ɗaya ne, matuƙar yana cikin wannan tawagar na yaƙi. Annabi ce fa yuftahu lahum, sai a ainihin musu fatahi, a ba su nasara. Ibn Battal al-Maliki, Allah mishi rahama, ya ce fa yuftahu lahum, ya ce ai li fadlihim, saboda falalan wannan sahabin ko saboda falalan wannan sahabban, ya zama dalilin cin nasarar su a yaƙi, saboda an samu sahabbai na cikin wannan tawaga. Wannan ba karaman falala bace ba. Annabi ya ce sannan kuma thumma yaghzu fi amun minan nasi, sannan a sake samun wani lokaci kuma wasu tawaga na mutane su yaƙi, sai a ce da su hal fikum man ra'a man sahiba rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Shin a cikin ku akwai wanda ya ga wanda ya ainihin zauna da annabi, wanda ya zamo sahabin annabi? Babu sahabin a lokacin, amma a cikin ku akwai wanda ya taba ganin sahabi? Sai a tambayi waɗannan mujahidan, fa yaquluna na'am, su ce ƙwarai da gaske a cikin mu akwai tabi'ai, akwai wani, akwai wani, akwai wani, ai waɗannan su kai sun ga sahabbai, sun rayu da su, sun zauna da su, har ma sun karantar da su. Annabi ce fa yuftahu lahum, dalilin waɗannan tabi'an, saboda albarkacin sun ga sahabbai, sun rayu da su, sun zauna da su, ya zamo sanadin cin nasararsu a wannan yaƙi. Annabi ya sake faɗa karo na uku, ya ce sun ma yaghzu fi amun minan nas, sannan kuma a karo na uku a sake samun wata jama'a za ta yi yaƙi, fa yuqalu lahum, a ce da su halfi, su ce ƙwarai da gaske a cikin mu akwai wani, ai ya ga tabi'ai, tabi'ai ko ba su nasara, a ci nasara a wannan yaƙin ba dan komai ba sai dan an samu wanda ya ga wanda ya ga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wace irin falala ce, wace irin daraja ce wannan? Wanda ya ga wanda ya ga shi ma yana da daraja, ina kuma ga wanda ya gani din shi da kanshi? Kaga ƙarshen falala kenan, ƙarshen daraja kenan. Allah ya ƙara musu yarda. Wani hadisi ya tabbata daga manzon sallallahu alaihi wasallam, daga babban sahabi Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya ce annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Yace fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa na take hannun shi, na rantse da wanda ya busa min numfashi, in ji manzo rahama. Sai da ya rantse ya ce law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban, ya ce inda ɗayanku zai ciyar da dutse, malamai suka ce kamar dutsen Uhudu, a mai da shi zinare azhab, ka ciyar da shi fi sabilillahi. Sai annabi yake cewa ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ba zai samu darajar sahabin da ya ba da mudu ɗaya, tiya ɗaya na shinkafa ko na masara sadaka, ya ce kai wala nasifahu, ko da ma rabin kwano baya. Yace a matsayinka na gama garin mutane a yau, a ce kana da dukiyan da ka mallaki dutsen Uhudu na ne, kuma gaba ɗaya zinare ne, sai a ce ka ba da shi sadaka fi sabilillahi. Yace sahabin da ya ba da kwano ɗaya sadaka na masara ko shinkafa, har a aljanna yana gaba da kai. Wannan annabi ne ke faɗa sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya magana na son zuciya, duk abin da ka ji ya furta a shari'ance yana magana ne da izinin Allah subhanahu wataala, da umarnin Allah subhanahu wataala. Ga wannan falala ce mai girman gaske. Yasa Imamul Baidawi, Allah ya rahama, yake cewa Wannan hadisin ƙarshe ne wajen nuna cewa sahabbai sun riga sun tsere maka, sun tsere mini, sun tsere wa duk wanda ba su ba. Ka hatta a cikin sahabban wasu sun tsere wasu, ina da kai da ba sahabin ba kuma ainihin gama garin mutane. Ya ce a hirɗinka da taɓa darajar sahabbai, a hirɗinka da ainihin furta wata kalma wacce take mummuna game da su, Allah ƙara musu yadda. Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, yake cewa idza ra'aita rajulan, idan ka ga wani mutum kowane ne shi, ya ce yadhkuru ashaba rasulillahi alaihi salatu wassalam bisu'in, yana ambaton sahabban annabi da wata mummunan kalma, yana tuhumar su da rashin adalci, ba su yi gaskiya ba, a can sun yi kaza, wani ma ya ce sun yi ridda, wani ma ya ce sun yi kaza. Yace to ka tuhumi musuluncin wannan mutumin. Yace ka tuhuma anya wannan musulmi ne kuwa har yake iya buɗe baki yake magana game da waɗanda suka fi kowa daraja cikin al'umma. Shi yasa Imam Bukhari, Allah ya ƙara mishi rahama, ya rawaito hadisi shi da Imam Muslim a cikin ingantattun littafin sunan guda biyu daga babban sahabi Bara ibn Azib, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce annabi ya faɗa game da mutanen Madina alaihi salatu wassalam, ya ce mutanen Madina la yuhibbuhum, yana nufin sahabban Madina al-ansar, la yuhibbuhum illa mu'min. Ya ce ba mai son sahabban Madina fa sai mai imani. Wala yubghiduhum illa munafiq, ba mai gaba da su, ba mai kiyayya da su, ba mai tsanan su kuma sai munafiki. Yace man ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda ya kaunaci sahabban na al-ansaru, ya ce Allah ma zai kaunace shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda ya tsane su ya kyamace su kuma ya ji a cikin ranshi yana gaba da ansaru, yana jin haushin su, yana tuhumar su, to shi ma Allah na jin haushin shi, Allah ya tsane shi. Wannan abghadahu Allah inna malamai shi Allah baya ƙaunar shi, ko kuma ya zanta addu'a annabi yake yi, shi ma Allah ya tsane shi, Allah ya kyamace shi, Allah ya fushi da shi. Kowace babu sauƙi a ciki. Idan annabi ya ba da labari, tabbas labarin gaskiya ne. Idan ya maka mummuna addu'a kuma, tabbas Allah na karɓa addu'ar shi kamar yankan reza. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Imam Al-Qadi Iyad, daga cikin jigajigai turakun Malikiya, a cikin littafin shi na shahararre Ashifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa, yake cewa akwai ruwaya ingantacciya daga Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ƙara masa rahama. Ga maganar Imamu na Malik, duk ainihin dan Malikiya ya ji da kyau. Imamu Malik ya ce man shatama ahadan min ashabin nabi alaihi salatu wassalam, duk wanda ya zagi ɗaya daga cikin sahabban annabi, ya ce ahadan, kowane ne shi, tun daga manyan su har ƙanana, ke sa ce ahadan, kowaye, duk wanda ya zagi wani ɗaya daga cikin sahabban annabi, ce Abubakar ne, sayyidina Abubakar ne, a Umara ko Sayyidina Umar ne, a Usmana, a Muawiyata, a Amr ibn al-As, kowaye ka zaga cikin sahabbai. Yace fa in qala, idan mutum ya ce kanu ala dalali wa kufurin, ai sahabban nan sun mai ridda, bayan annabi ya bar duniya sun koma kan bata, sun yi kafirci, ya ce fa innahu yuqtalu, wannan kashe shi za in akwai gwamnatin musulunci. Ban ce ka je ka kashe shi a yanzu ba, wannan a hannun hukuma yake. In akwai gwamnatin musulunci, kashe mutum ake. Duk wanda ya buɗi baki ce sahabbai sun yi ridda, hukuncin shi zagin Allah ne, zagin annabi ne, zagin alƙur'ani ne. Saboda haka hukuncin shi a kashe shi, in ji Imamu na Malik. Ka je ka duba littafin Ashafa yadda ake kiranta da Hausa, abin da Imamu Alqadi ya faɗa kenan. Sai Imamu na Malik ya ce wa in shatamahum bi ghairi hadha, in kuma ya zagi sahabbai da wani abin da ba wannan ba, bai ce sun kafurta ba, bai ce sun yi ridda ba, amma da ya ce sun yi zalunci, ba su kyauta ba, sun ci amana, sun yi kaza. Ya ce kama ya kunu min shamatatin nasi, irin yadda ake dai zagin gama garin mutane. Ya ce fa innahu yunakkalu nakalan shadidan, za a kama shi a masa hukuma ko mai tsanani, a samu alƙali a ce ga wani nan munafiki na zagin sahabbai, ka yanke masa hukunci mai tsananin gaske. Imamu na Malik ya ce wannan shine hukuncin duk wanda ya taɓa darajar sahabbai, kowane ne shi kuwa. Shi yasa wani ya zo ya samu Abu Zur'atar Razi, daga cikin manya-manyan magabata, ya ce da shi gaskiya ni fa bana ƙaunar Sayyidina Mu'awiya. Ya ce a saboda me ka tsani Mu'awiya? Ya ce saboda ya yaƙi Sayyidina Aliyu. Bari ku ji magana ta malamai masu hankali. Ya ce shi yana jin haushin Mu'awiya don sun yi yaƙi da Sayyidina Aliyu.
Ya ce, wannan shine dalilin ka? Sai ya ce eh. Sai Abu Zur'atar Razi ya ce da shi, ya ce, inna rabba Mu'awiya, ya ce, rabbur rahimu. Ka sani ubangijin Mu'awiya fa Ubangiji ne mai rahama, shine Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin kai. Sai ce, wa khasma Mu'awiya khasmun karim. Yace shi kuma abokin faɗan Mu'awiya, shi Sayyidina Aliyu, abokin faɗa ne karimi. Sai ce, fa ma baluka, yo kai ina ruwanka da za ka zo ka shiga tsakanin ubangijin rahama da kuma Aliyu wanda yake karimi? Ya ce kai ka san ma kai kai ta kanka. Ya ce shi Sayyidina Aliyu shi karimi ne, sun shirya sun yafi juna, sun koma ga Allah. Shi kuma Allah mai rahama ne, ya gafarta musu. Kai kuma kana nan yau kai ka ce baka yadda ba. Ya ce akwai hankali cikin wannan abu? Mutane ne sun yi faɗa, sun yafi juna, sun gafarta wa juna, Allah kuma ya ce shi ma ya yafe. Sai ka zo ka ce kai kayi appeal, kai baka yadda ba. Ina hankali cikin wannan abu? Ce babu da hankalin da zai wannan abu. Wannan shine hukuncin sahabbai ko da sun samu saɓani tsakaninsu da juna. Yan uwa masu girma, sahabban Annabi alaihi salatu wassalam su ne zaɓaɓɓu cikin mutane. Allah ne ga daman ya zaɓe su su zamo abokan annabi shi. Duk cikin halittun Allah kaf babu wanda ya kai darajar Annabi alaihi salatu wassalam, da mutane da aljanu da mala'iku da kowa, Annabi ya fi kowa, ya fi komai. To Allah sai ya zaɓa mishi abokai, ya zaɓa mishi ɗalibai, ya zaɓa mishi abokan shawara, ya zaɓa masa surukai. Yanzu dan Allah in ba mutanen kirki ba ne ba, laifinsu ne ko laifin Allah ne ma tukunna? Allah ne bai kyauta wa annabi shi ba. Idan har ya fi ƙaunar shi fiye da kowa, bai kamata ya zaɓa masa abokan mutanen banza ba. Wannan psychologically duk mai hankali ya san haka ne. Amma Allah shi kuma ba zalimi ba ne ba, Allah ne mai cikakken adalci, bai zalunci annabin shi ba, bai ma zalunci kowa ba. Wala yadhlimu rabbuka ahadan, ko ɗan iska Allah baya zaluntar shi, balle annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, ruwaya ingantacciya kamar da Imamu Bazzar ya ruwaito, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Naml: qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, Allahu khairun amma yushrikuna. Abdullahi bin Abbas, turjumanul Qur'an, wanda ya fi kowa sanin tafsiri cikin sahabbai, wanda Annabi masa addu'a Allah ya sanar da shi tafsiri, sai ce wannan ayan da Allah ce kulka ce ya kai wannan annabi mai girma, alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Allah ya masa komai duniya da lahira, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sannan amincin Allah ya tabbata akan bayan shi nan da ya zaɓe su. Sai ce sahabban Annabi ake nufi, in ji Abdullahi dan Abbas. Wannan ruwaya hatta Ibn Kasir ya kawo ta a cikin tafsirin shi. Ka je ka duba ƙarƙashin wannan aya za a ga ruwayan da ya kawo, wanda ya ɗauko ta ne daga ainihin ruwayan Imam Bazzar, Allah ta'ala musu rahama gaba ɗaya. Wani hadisi da ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Mu'jamul Awsat na Imam Tabarani da kuma As-Sunna na Ibn Abi Asim, wanda Imam Al-Albani, Allah mishi rahama, yace hadisi ne hasanul li ghairihi, kamar yadda faɗa cikin Silsila as-Sahiha, daga Anas ɗan Malik, Allah ƙara masa yadda. Anas ibn Malik yake cewa Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ka ji wannan hadisin da kyau, Annabi ce: tuba liman ra'ani wa amana bi. Tuba, ko ka ce aljanna ko kuma ka ce farin ciki, kowanne malamai sun fassara shi. Tuba, farin ciki ya tabbata, ko ka ce aljanna ta tabbata, liman ra'ani wa amana bi, ga duk wanda ya gani da ido shi kuma ya imani da ni. Dan Allah, a tarihin duniya suwa suka ga Annabi a lokacin da yake rayu? Sahabbai. Komai munafincin ka dai ka san su ne. Sannan suwa suka yi imani da shi a karon fari? Su ɗin ne dai sahabbai. Ka san kai baka ciki, kai baka yi imani ba ma sai bayan shekara dubu da ɗaruruka ka zo duniya. Sai ce ta tuba liman ra'ani wa amana bi, aljanna ta tabbata ko farin ciki ya tabbata ga duk wanda ya gani ya imani da ni, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sai ce tuba liman ra'a man ra'ani wa amana bi, ya ce farin ciki ya tabbata ga wanda ya gani kuma ya imani da ni. Tabi'ai kenan. To dan Allah ka kalli darajar sahabbai a wannan hadisin, ɓangare guda biyu. Su a karan kansu sun ga Annabi.
Sun yi imani da shi, annabi ta aljanna ta tabbata a gare su. Sai ce kai ba ma su ɗin ba, tabi'ai ma da suka zauna da sahabbai, suka ga wanda ya ga annabi, suka yi karatu a gunsu, suka musu limanci, suka karantar da su, suka yi imani da annabi, waɗannan ma sun shiga cikin wannan hadisin. Annabi ce farin ciki ya tabbata ga irin waɗannan mutanen da sun ga sahabbai na kuma sun taimake su, sun yi jihadi da su, sun karɓi amanar Qur'ani a wurinsu, sun karɓi amanar hadisai a wurinsu, kuma sun isar da wannan saƙo wanda muke amfani da shi a yau. Allah ta'ala ya ƙara musu yadda. Aka tambayi wani mai Yahudi, aka ce da shi, suwa suka fi alkhairi a cikin Yahudawa? Ya ce sahabban Annabi Musa. Sai aka tambayi wani banasari, Kirista, aka ce suwa suka fi alkhairi cikin Kiristoci? Ya ce sahabban Annabi Isa. Sai aka tambayi Arrafidi, dan Shi'a, suwa suka fi sharri cikin wannan al'umma? Sai ya ce sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Yanzu dan Allah ina musulunci a nan wurin? Kana sukan sahabbai fa, inji Imamu na Malik, ya ce ba sahabban kake suka ba, annabi kake suka, domin abokan shi ne kuma ɗaliban shi ne, duk ba mutanen kirki ba ne ba. Yace to shi kuma ba wane ne? Sannan su ne surukan shi, sun auri 'ya'yan shi, ya auri 'ya'yansu, yana ya auro a gidan mutanen banza, ya auro da mutanen banza. Wa kake zagi, su ko shi? Yace indirectly fa annabi suke attacking, sun sani ko ba sani ba. Saboda ka ɗan uwa mai girma, duk wata aƙida da za a tallata maka ita, duk wani zaƙin baki da za a maka na taɓa darajar sahabbai, wallahi tallahi ba musulunci ba ne ba. Allah ya faɗa fa game da al'ummomin da suka gabata, ya ce tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Waɗancan al'ummomi ne da sun riga sun shuɗe, abin da suka yi mai kyau ko mara kyau yana gare su. Haka kuma wa lakum ma kasabtum, kai kai ta kanka. Yaushe ka zauna kana tunanin wai wane yayi laifi, wane bai laifi ba, kai ko me kai? Sadaka musuluncin nan Qur'ani ne da hadisi. Duk abin da ba shi ba, ba musulunci ba ne ba. To ba mu san Qur'ani ba, ba mu san hadisi ba, sai ta hanyar waɗannan sahabbai. Su annabi ya barwa, su suka karantar, aka karantar har zuwa yau kuma har tashin duniya. Allah ya salati da ainihin sallama akan wannan annabi mai girma. Allah ta'ala ya ƙara yarda da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa akhir da'awana alhamdu kulluhu li rabbin karimin qadirin wa muyassiri. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da siffofinka mafiya kamala. Ya Allah, kai salati da sallama akan wannan annabi mai girma. Ya Ubangiji, ka ƙara yarda akan sahabban shi da matayensa da 'ya'yan shi da jikokin shi. Ya Allah, ka sa mu gama da wannan duniya lafiya. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Allah, ka tabbatar da mu akan kyakkyawan tauhidi har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan bin sunna annabinka Muhammad alaihi salatu wassalam har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Ya Allah, ka yi mana tsari da dukkanin zamewa a cikin maganganun mu ko ayyukan mu. Allah, ka tsare mu, ka tsare mana tauhidin mu. Allah, ka tsare mu, ka tsare mana sunnar mu. Ya Ubangiji, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah, ka sanya albarka cikin garurukan mu. Allah, ka sanya albarka cikin kasuwannin mu. Allah, ka sanya albarka cikin ainihin ma'aikatunmu da makarantunmu. Allah, ka sanya albarka cikin shugabanninmu da malamanmu. Ya Ubangiji, ka taimake mu, ka taimaki addininka. Ya Allah, duk wanda ba shi da lafiya a gida ko asibiti, Allah ka ba shi lafiya. Masu lafiya kuma Allah ƙara musu ƙasa. Allah, ka kawo mana agaji, ka kawo mana taimako. Allah, ka ba mu ruwa, ka ba mu damuna mai albarka. Allahumma ahdina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'ala. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم آت نفوسنا إيمانها وتقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ومن البخل والجبن، ونعوذ بك من دلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم قضي حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأنفسنا وسائر المسلمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم قانتين يرحمكم الرحمن الرحيم.